Jawabinsa, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar jihar Gombe, wato ASUU, Dr. Suleiman Salihu Jauro, ya bayyana mana dalilin shiga wannan yajin aiki.
Sunana Dr. Suleiman Salihu Jauro, ni ne shugaban ƙungiyar malamai ta jihar Gombe State University. A taƙaice je, kamar yadda ka tambaya, duk inda kaga ana yajin aiki ba ana yin ta bane saboda ana so a yi ta, kuma ba wai a daɗin rai bane. Matsaloli ne wanda aka gagara daidaitawa suka kai ga wannan. To ita ƙungiyar mu kuma ta bi duk hanyar da ya kamata ta bi, abu dai ba a shawo kanta ba. To matsalolin kamar haka ne. Akwai memorandum of action da muka yi signing da gwamnati a gwamnatin jihar Gombe a 2021 watar January. A lokacin da kuɗin makaranta na wata-wata da ake ba da makaranta kamar subvention kenan ya gaza, mu kuma muka hango matsaloli da university za ta shiga, sai ne muka tuntuɓi gwamnati, don lokacin har ya kai gama kamar za a yi yajin aiki kamar haka dai, sai aka samu maslaha, muka shiga yarjejeniya kamar haka. Ta farko akwai maganan ƙarin kuɗi na shigowa wata-wata na jami'a, wanda da ita ake gudanar da tafiye-tafiye da harkan tsare-tsare da biyan albashi na ma'aikata da dai yadda university take gudanar da tafiyanta. To mun ci wa yarjejeniya da gwamnati a wannan lokacin da yake ana cikin yanayi na tattalin arziki ya yi ƙasa, za su ba da naira miliyan 10 10 ƙari akan wannan kuɗin kowane wata har zuwa lokacin da tattalin arziki ya farfaɗo, kuma sai su ƙara wani abu. To a taƙaice dai university ta samu wannan na watan January da February a 2021. Bayan nan kuma gwamnati sai ta dakatar da wannan.
A duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin gwamnati dangane da yajin aikin, abun ya ci tura, inda na yi tattaki zuwa ma'aikatar ilimi mai zurfi da ofishin shugaban ma'aikata na jihar, wanda dai duk su bayyana min komai ba akan dalilin yajin aikin ko kuma shirin gwamnati dangane da makomar yajin aikin. Amma na samu zantawa da ɗaya daga cikin ɗalibar jami'ar kamar haka.
Sunana Aisha Yunusa Bala, ni yar 300 level ne a Department of Microbiology a nan GSU. Eh, gaskiya dai zan ce ta wani fannin ina goyon bayan yajin aikin da malaman nan suka shiga saboda
Saboda kike goyon bayan malamai da suka shiga yajin aiki, me yasa?
Saboda yanzu kamar mu dawowa semester mu na aji uku da muka dawo, an ƙara mana kuɗin departmental fee, abinda da muke biyan kusan 2,000, tsanani 3,000, yanzu 12,000.